Na biyu zuwa ga 'yan siyasa ne, zan kira sunansu babu laifi, domin saƙo ne aka bamu daga Supreme Council for Sharia in Nigeria. Wato wannan saƙo wasu 'yan siyasa ne, dukansu 'yan arewa ne, kuma waɗannan 'yan siyasa a baya aminan juna ne, dukansu kuma suna da magoya baya, kuma dukan sun riƙe manya-manyan mukamai a ƙasa, kuma suna da ƙarancin shekaru in an kwatanta su da waɗanda ke gaba da su, wanda muna sa rai nan gaba ta iya yiwuwa wasu daga cikinsu Allah ya ba su wata dama a nan gaba. To shi yasa muke kiran wayannan 'yan siyasa su biyu. Na farko daga ciki shine tsohon gwamnan Kaduna, Nasiru El Rufa'i, sannan na biyu kuma shine NSA, wato Nuhu Ribadu. Muna kiransu da su ji tsoron Allah, kuma cewa mun soma azumi, wanda duk aka neme shi da rigima ko son wani tsantsami, manzan Allah ya karantar da ka ce inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im. Duk wanda ya zage ka ko ya neme ka da faɗa, to ka ce mishi azumi nake yi, azumi nake yi, azumi nake yi. Ya ce ni faɗa nake so ai, ka ce azumi nake yi. Ni faɗa nake so ai, ka ce azumi nake yi. To abin da muke musu nasiha kenan, cewa wannan magana annabi ce, kuma ku musulmi ne ku, kuma ba ku da wani hanya da za ku bi wanda ya wuce musulunci. To muna kiran ku zuwa ga wannan faɗin na annabi a yau da wannan sako ke iske ku, lalle ne ku tuna da cewa azumi nake yi. Ni Ribadu ka ce azumi nake yi, Nasir El Rufa'i ka ce azumi nake yi. Wannan shine kiran da muke muku, a sasanta. Wannan shine saƙon da Supreme Council for Sharia a ƙarƙashin jagorancin Dr. Bashir Aliyu Umar ya ce da Allah dukkan masu tafsirai su isar da wannan saƙo zuwa ga waɗannan jigajigan 'yan siyasa wanda duk suna da magoya baya da suke jifan juna da irin wannan, da cewa lalle ne da a sasanta, a duba Allah, kuma sannan tare da lura da alfarman wannan lokaci da muke ciki, da kuma yin riko da karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a ɓangaren faɗin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa idan wani ya zage ka, ya neme ka da rikici ko wani tsantsami, ka ce mishi azumi nake yi, azumi nake yi, azumi nake yi, so uku. Da fatan cewa za ku girmama kiran da muke yi na cewa lalle ne da kurungumi juna, a daina yi wa juna irin haka. Wannan ba abin alheri ba ne ba. Ga kudu nan maso yamma, ba wani wanda muka ji suke yin haka. Ga kudu nan maso gabas, ba wani wanda suke tare manya aka ji suke irin wannan uwar watsi, suke jifan juna, sai ku. To ya kamata mu dawo cikin natsuwa, mu dawo cikin hankali da a gyara. Wannan shine saƙon da muke isarwa zuwa gare su. Kuma mu masu karantar da addini ne, mu ba lauyoyi ba ne, ballantana mu ce to mun shiga cikin constitution wane ya laifi. A'a, ba inda muke kallo ba kenan, maslaha muke so. Ba mu ce wane ya laifi ko wane ke da gaskiya ba, ba nan muke nufi ba. An yi maka laifi, to ka tuna cewa azumi nake yi, azumi nake yi, azumi nake yi. Abinda duk muke kira kenan zuwa gare ku. Kuma mu a nan ku shugabanni ne, amma mu iyayenku ne, saboda wannan mimbari da muke riƙe da shi, to mun zame iyayenku, mun zame iyayen kowa, kuma kowa muna nufin shi da alheri da samar da gyara. To wannan shine abin da muke yi din a taƙaice kamar yadda aka ji.